Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya dai ta sake samun gagarumar nasara a wato dai kan wasu kalar 'yan ta'adda da suke shigowa da wato dai motoci cikin gari suke yin fashi da makami tare kuma da kashe al'umma. Masu saurare, a jiya dai a birnin da jihar nan ta Adamawa, a Talawa da kuma dai fa ƙauyen nan dai na dai Dukawa. Masu saurare, a nan ma an ƙara kama 'yan ta'adda. Sannan masu saurare, bayanan masu saurare dai haka zalika a wato dai fa jihar nan dai ta Zamfara, Sabon Birni, nan ma masu saurare an ƙara kama wasu 'yan ta'addan. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyan ma ƙarshen wannan bidiyon namu don masu saurare fa ku ji abin da zai wakana tsakanin mu da wannan 'yan bindiga da masu saurare a halin yanzu muke fita da zafafan rahotanni a kansu da kuma dai baya wato dai masu saurare ta yadda aka yi asirin su ya tonu bayan da aka gansu aka kama su. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin nan kana za ku kwanta na rahoton nan, za mu so faɗin ya kasance wannan shi tafi kenan zuwan ku na farko dai tashar mu na farko mai albarka da ke subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a yanzu dai babu abin da za mu ce wa Allah ba sai godiya, domin tabbas masu saurare a yanzu ba mu da wani tsimi, a yanzu masu saurare dai ba mu da wani tsimi, ba mu da dabara sai wa masu saurare yadda aka yi da mu da kuma dai fa taimakon Allah mai kowa mai komai. Da mun tabbas masu saurare, in ba da ban ma fata masu saurare ikon Allah ba, da tabbas masu saurare wannan fa to dai fa al'amari nan da ya fi ƙarfin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Mun tabbas masu saurare, kowa da kowa sani cewa a wato da yadda ake wannan dai ta'addanci akwai haɗin bakin manya-manya da ƙasar ta Najeriya, kamar da kan shugabannin 'yan siyasa da kuma dai fa manya-manyan sojoji da kuma dai manya-manyan masu unguwanni da kuma dai fa manya-manyan masu kuɗi. Kamar da wannan wato dai abu da ke wakana na wato dai fa wannan fa abu da ake yi na wato dai fa sace-sace da kuma dai fa ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, yanzu dai kai tsaye dai ba kuma ga abin da ya kawo mu, wato dai labaran namu na kai tsaye. Tabbas masu saurare, ta tabbata cewa dai an kama wasu 'yan ta'addan, ko kuma dai fa a ce musu ɓarayi, a dai wato dai fa wato a nan dai fa jihar nan dai ta Adamawa, a Dukawiya da kuma dai fa Abkawa. Ya tabbata masu saurare, a halin yanzu kuma suna can a gidan masu saurare, suna can a hannun jami'an tsaro domin fa su girba abin da suka aikata. An tabbata domin fa tabbas dama an bayyana cewa da abin da ka shuka shi za ka girba. Shi kuma dai masu saurare, ɗayan dai fa wato dai fa wato dai mugun shi ma dai masu saurare an ƙara dai fa kama shi ne a jihar nan dai ta Zamfara, Sabon Birni, a wannan ɗan ƙauyen nan, yayin da tabbas fa aka kama shi da wato dai bindigu a hannunsa da kuma dai fa mota wadda masu saurare yake hawa yake shigowa cikin gari yake yin abin da ransa ke so, mai samu ya fita ya je ya wato dai ya sharholiyarsa. To Allah kyauta. Masu saurare, duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu fa na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima dai don kawo muku sahihan labaran. Masu saurare, mu ta lafiya a saman cikakken imani. Amin summa amin.